Assalamu alaikum masu saurare. Ina mata masu son gyara aurensu da son faranta wa mazajensu. To maza maza ku fito, ga nesa ta zo kusa. Domin Hausawa suka ce idan kana da kyau to ka ƙara da wanka. Duk mai buƙata ta tuntuɓi wannan namba kamar hakan: 090 37 28 00 94, 090 37 28 00 94. Domin kasancewa a cikin group ɗinmu na WhatsApp mai taken idan kana da kyau to ka ƙara da wanka. Za ku samu kayayyaki masu kyau kala-kala a ciki, gami da inganci haɗi da nagarta. To ‘yar uwa, kada ki bari a baki labari, ko kuma in ce kada ki bari a yi baki. Saboda haka ku yi maza ku garzaya wannan group mai suna idan kana da kyau to ka ƙara da wanka domin kwasar wannan roman. Saboda haka ‘yar uwa, kada ki bari a baki labari. Mun gode, mun gode, mun gode, sai mun ji ku.
Bismillahirrahmanirrahim. Tawa ƙaddarar kashi na 11. Ango sai magariba Ammar ya ɗauke shi a mota suka ɗauko amarya daga makeup sai wajen. Tun daga nesa kiɗa ke tashi dum-dum. Yan mata balagaggu da zaratan samari ana ta shiga, masu rawa na yi, wasu suna zaune an sha kyau. Amarya da ango suna shiga da masu take musu baya. An watsa musu golden buzzer da snow. Kiɗa ya canja. Aka rufe su da ɗaukan fis. Kai gaskiya fati ya haɗu abinka da 'yan bariki sun san harkar wanka da binni. An ci an sha an cashe an yi watsi da naira. Da dare ma su Jidda suna nan, su ne za su taya Laila zama. Sai a online kawai suka ga fix ɗin biki suna tashi ana ta sawa abinka da masu kuɗi. Ango da kansa har yayi posting. Laila tana hawa ta gani, ai wayar ta miƙo wa Jidda ta ce kin gani ko, kin gani ko? Sai ta rushe da kuka. Wallahi ba zan zauna da kishiya ba, tafiya zan. Za a yi bala'i da ni. Dama ni ma ba mutunci ne da ni ba. Ta bawa su Jidda dariya da tausayi. Ahmad ranar ba a gida ya kwana ba, suna tare da abokai a masaukin su. Washe gari Arabiyan night duk sun sha abaya, maza da jallabiya, ango har da wani alkyabba da kwarkwaro. Amarya ta sha arusa ta amaren Larabawa. Nan ma yasa kayatar abin. Amarya har da rawar Larabawa kamar za ta tsinke wuyanta ana yalla yalla sai jijjiga kai. Ahmad kuwa burge shi tayi har da balle bandis na kuɗi yana matsa mata. Haka aka gama. Washe gari wai ita Munira asalinta Kanuri ce, sai aka yi shigar Kanuri ango ya biye musu, nan ma aka raƙarƙashe. Ranar na huɗu suka yi yini shi ma kamar fati, sai kamu shi ma haka ranarsa daban. Ranar Saturday aka ɗaura auren Ahmad da Munira kan sadaki 100,000. Dangi sun cika sosai gidan da Munira ta kama a birni ita da mamanta. Ranar kuma za a kai amarya. Munira duk ba a nutse take ba saboda mutane da hada-hada. Kubra ce ta bata wani magani. Suna zaune a falo cikin mutane dattijai da 'yan mata ana zuba hira ana ta tsine wa Laila. Munira ta ce ai za ta gane ba ta da wayo, sai wai ita 'yar sarki, wallahi sai na yi sanadin fitarta daga gidan, wuyarta na shiga. Shewa aka yi aka yi. Kubra ta ce nagode ta gidana, haka nake son ki babbar giwa, we no dey carry last, ko a ina mun fita zarra ye. Aka sake ihu da dariya. Munira cikin sauri ta miƙe ta ja hannun Kubra suka tafi, ta bata maganin ta shiga toilet za ta yi matsi da shi, dama na matsi ne. Wata yarinya mai shegen ƙiriniya babu wanda ya lura da ita, ta zo tana wasa da jakar amarya har ta zuge zip ta sa hannu a ciki tana dubawa tana wasan ta har ta ebo kwalaben turaren tsafin Munira ta yi waje da gudu. Cikin yara tana samun abin wasa ye suka fice waje. Mata 'yan biki ana ta labarin aure ana zafin kishiyoyi da halayen mazaje, ba wanda ya kula da yarinya har Munira ta gama ta fito. Ganin jakar ta tsaf ko dubawa bata yi ba, tunaninta ita ce ta bar ta a buɗe, sai ta maida zip ta zuge suka ɗora daga inda suka tsaya. Yarinya kuwa tuni sun buɗe kwalabe suna ta wasa sun ɗura ƙasa a ciki sun zubar, ƙarshe ma kwalaben suka farfasa. Bayan sun gama wasan su suka shiga sabgar su. Yamma likis motoci suka jere za a kai amarya. Tuni dama Ahmad ya shirya mata fat ɗinta da kaya masu tsadar gaske, ko tsinke Munira ba su siya na kayan ɗaki ba. Lefe kuwa akwati 16 ya yi mata. Kaya na gani na faɗa. Mami sai takaici take yi, bata ce masa komai ba, bata shiga sabgar sai dai ta yi ta ba wa Laila haƙuri tana mata nasiha. Laila sun sha wanka sun yi gayu na raina na kece raini. Idan ka kwalliyar amarya da danginta ka kalli su Laila da danginta sai ka raina amarya gaba ɗaya. Sun zuba kyau da su Jidda da ƴan uwan Hajjo. Maman Laila manyan mata.
Gida ya sha gyara yana zuba kamshi. Suka jiyo motocin kawo amarya suna shigowa da amarya. Laila ta kasa jurewa ta zunduma ihu ta faɗi a wajen tana wayyo na shiga uku. Mairo ce ta ce wallahi idan baki rufe mana baki ba sai kin ci ubanki, so kike mu ji kunya? Ke ba abin kunya ba ne a ganki kina ihu da kuka? Dalla tashi banza sha sha sha. Laila ba shiri ta yi shiru ta tashi tsaye tana goge ido. Jidda ta miƙa mata foda ta ce gyara fuskar ki maza. Ba musu ta karɓa ta gyara. Sai ga amarya sun shigo ana guda ana shiwa Kubra, ƙawaye suna ji suka jefar da magana. Kubra ta ce a hayye ga mu mun faso dangin amarya dangin alkhairi. Kuɗi da wani mulkin mutum baya hana a rangado masa kishiya musamman irin mu. Ha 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 wallahi tas cewar sauran ƙawayen. Amarya kike sak yanzu ke ake yi yayi. Manyan ciki ne suka musu faɗa su daina. Bayan sun zauna ga dangin uwar gida ga na amarya. Dangin amarya suka ce to a buɗe taro da addu'a. Aka yi addu'o'i aka shafa, sannan mace ɗaya dattijuwa sosai ta ce to ga amarya mun kawo, don Allah uwar gida a riƙe ta da amana. Laila kishi ya motsa ta yi wani gadara irin ta masu mulki ta ce insha Allah ɓangaren mu ba matsala, za mu riƙe ta amana da ni da shi insha Allah, ko wani abu na ga zai mata ba zan bari ba, za ta same ni uwar gidanta ta gari. Su Kubra suka fara jin tsaki suna taɓe baki. Dattijuwa ta ce alhamdulillah, ashe ma mai sauƙin kai ce. Nan ta zauna ta yi ta musu nasiha sosai, su ma dangin Laila suka yi tasu nasihar. Sannan aka miƙa amarya fat ɗinta. Kowa ya watse sai iya su Kubra. Ƙawaye suna ta yawo a fat ɗin uwar gida suna jefar da baƙaƙen maganganu. Gida amarya ta shigo mutuka raba takalmin kaza. Amaryar Ahmad kike sak matar su daɗi abun mu dan ganin mu aka yi aka ce ana so. Wasu kuwa gida suka je suna roƙon iyaye cewa suna son dan su. Ehe, auren haɗi ma auren miji ne ba auren uwar miji ba. Son farko muna da aji, bin mu ake ana son mu ba mu muke kai kanmu ba. Ehe, suka koma faɗin amarya. Kubra suka tafa da Munira. Amarya ta ce kun min daidai, ku koma ku koma don ubanku ku faɗa mata. Suka sake koma su Laila suna jin su suna kallon su, amma sai kuka suka nuna banza ta fi su izzar mulki kawai suke nuna musu. Har su Jidda suka tattara suka mata sallama suka wuce gaba ɗaya. Su ma su Kubra ganin shiru shiru ango bai shigo ba suka tafi. Laila wanka ta yi sannan ta yi shirin bacci, ta yi kwanciyar ta tare da shiga light tana ta faman tunanin rayuwarta. Bangaren ango kuwa yana ta zumuɗi ya shigo gidan ɗauke da katuwar leda. Direct ta wuce fat ɗin amarya, ya iske ko jiransa bata yi ba har ta yi wanka ta yi shirin bacci cikin yan rigar baccinta. Tana ganin sa tace ina zuwa, ta ɗauki jakarta ta shiga toilet ta duba jakar bata ga turarukan tsafinta ba. Hankalinta ne ya tashi gaba ɗaya ta gigice. Fitowa ta yi ta iske baya nan ya fita. Wayar ta ta ɗaga ta kira Kubra ta ce na shiga uku. Kubra tawa ta ƙare ban ga maganin malam ba. Kubra salati ta saki ta ce ai a handbag ɗinki suke. Ta ce wallahi na duba ba komai. Tuni Marida ta fara hawaye ta kashe wayar tana ta faman duba amma babu. Ahmad kuwa fat ɗinsa ya shiga yayi wanka yayi shirin bacci, ya fito zai wuce fat ɗin Munira sai kawai ya kalli fat ɗin Laila ya ji yana so ya ganta. Bedroom ɗin ta ya tura a hankali yayi zaton bacci take sai ya ganta idonta a buɗe ta kalli sama da alama tunani take yi. Kallo ya ƙare mata sai ya fita ba tare da ya ce mata komai ba ya nufi fat ɗin amarya. Zaune yake cikin shiga ta alfarma, dattijo ne ya ɗan manyanta amma ba sosai ba, cikin suna ta hira da matarsa Zulai. Ba kowa ba ne face mahaifin Munira. Cikin hirar yake ce ma Zulai zai yi tafiya garin Kano wasu kaya. Bedroom ɗin Munira ya shiga, yana shiga ya iske ta tayi tagumi tana tunanin maganin ta. Ɗagowa tayi suka haɗa ido. Ahmad ya ɗaure fuska ya nuna ta da yatsa ya ce ke wa nake gani kuwa? Uban waye ya kawo ki gidana? Me kike yi? Kai mijina ne, mun yi aure wallahi. Wani wawan mari ya kifa mata ya ce ni da na auri Karisma yar Indiya sai yanzu kawai na ganki shegiya da baƙin goshi. Ya zaro wata waya ya ce zaki gane kuranki. Amarya Munira ta kwala ihun da ya razana Laila, ya hau jibgar Munira kamar Allah ya aiko shi, tana ihu da neman agaji. Laila fitowa ta yi ta ji abin yayi yawa. Kishi irin na mata, tana jin kishiya ake duka ta ce kun fi kusa, waye ce ka auro? Allah ya ƙara. Ya ji wajen kamar rijiya maybe amarya ba tuni ta ƙyalƙyale da dariya ta koma ɗakinta. Salman tun a lokacin da ta kwanta bai ƙara sanin inda yake ba sai da ya buɗe ido ya gansa a wurin, gurin da bai san ba ko ina ne. Yunƙurin tashi yayi amma ya kasa, hannunsa ya kalla jin abu a hannu, ƙarin ruwa ya ga an saka masa. Tashi yayi ya zauna yana kalle-kalle a cikin daɗin da yake Ɗakin da yake tagumi yayi yana tunanin rayuwarsu, duk da ƙarancin shekarunsu amma yana da hankali. Wata mata ce ta shigo ɗakin da za ta kai kimanin shekaru 40 a duniya. Kallon ta yake, murmushi ta sakar masa. Ka tashi? Bai tanka ba, kallon ta yake. Ya sunanka? Salman ya ce a taƙaice. Masha Allah, ashe kana magana. Zama ta yi kusa da shi. Shafa kansa ta yi ta ce, zaka iya kai ni garin ku? Shiru yayi sai ƙifta ido yake. Kayi shiru Salman, ko kayi kama mata. Ni ba zan koma ba. Ah, me yasa ba za ka koma ba? Idan iyayenka suka neme ka, kaga yau kwana 4 kana kwance baka san inda kanka yake ba, kuma zaka ce ba za ka koma ba? Yace ai dai ko na koma babu kowa a gidanmu. Mamanmu su ma binni da yayarmu, sai ni da Fad aka bari. Shi ma ya tafi ya bar ni ni kaɗai. Ina ta jin yunwa shine na fito neman sa. Ayya Salman, to kayi haƙuri, ba zan maida ka ba. Zaka zauna a wajena cikin yara yarinta. Yace zaki bani abinci? Tausayin yaron ya kama ta dan adam. Baya bayanin da ya mata ta fahimci akwai matsala. Tace zan baka, har da mata tsalle yayi a saman gado yana murna. Dariya ya ba Hajiya Asma'u, tayi dariya. Yace kina min dariya, kina so na? Kin ga ni ma ina son ki, amma bana son Ummita da Munira tunda suka tafi suka bar ni. Zaki zauna tare da ni ko? Eh mana, in dai zaka zauna da ni, kaga dama bani da yara, ni kaɗai ce a gidana, shikenan ka zama ɗana. Ihu yayi ya faɗa jikinta da murna. Ƙaunar yaron ya shige ta, kasancewa bata taɓa haihuwa ba, tana masifar son yara. Wucewa ta zo yi a mota ta ga Salman kwance bakin hanya kamar ya mutu, shine ta yi asibiti da shi. Likitoci suka sanar da ita yunwa ce take bin sa. Ahmad kuwa dukanta yake kamar ba gobe, sai da ya mata lagalaga sannan ya fice daga ɗakin. Direct ɗakin Laila ya shiga, ransa ɓace. Ita kanta da ta gan shi sai da ta tsorata, ko ita ma dukanta zai yi. Bargonta ya daga ya haura saman bed ta kankame bargon jikinta ya fiske tare da furta, dalla malama sake min bargo, kina gani zan halaka ke ko a jikinki, me amfanin zaman taron haka na auro ki, ki yi aikin banza aikin wofi, har abada ba kwa fahimta. Ya ja tsaki ya lulluɓa abinsa tare da juya mata baya. Laila tana ji an ta ce ikon Allah, ni ina ruwana kuma. Bargonta ta shiga ita ma ta yi addu'a, tana jin sanda yake addu'o'i. Nan take saboda gajiyar biki bacci ya kwashe shi, ita ma bata san sanda ta yi bacci ba. Cikin daren aka tsuke da ruwan sama mai daɗin gaske. Window ɗinta na baya a buɗe yake, juyowa ya gangaro inda take sheka bacci. Gana ɗaya ya rungume ta jin sanyin iskar ruwa. Ga na AC ta sake shigewa jikinsa ta kankame shi ba tare da sun sani ba. Mun ganin Munira kuwa a daren ta sanarwa Kubura komai cikin kuka ta ce kuma wallahi ba zan fito ba. Ina zan kai kunya a ce ko kwana ban yi ba miji ya min shegen duka haka ai da kunya, kuma dole na ɗanɗana zumar da dan baki ga Hajiya babarsa ba ƙatuwa da ita gani za a sha daɗi, dole mu koma wajen boka. Kubura ta ce sai ki kawo kuɗin sadakin ki mu tafi. Ai dole kin gansu a jakata, cewar Munira, da kuɗin sadaki za a je wajen boka, Allah ya shirye mu. Fad ya zubar da jini sosai dan ya babu ƙaramin kuɗi Alhaji Bashir ya kashe a kansa ba. Kwana 2 yayi Alhaji Bashir ya nemi a ba su sallama saboda gida matarsa sai kiransa take bata sanda yana cikin garin ba. Bai faɗa mata ba sai da aka ba su sallama mota ya kama hannun Fad ya nufa da shi. Shiga yayi komawa ya ɗauko sauran kayan, shiga yayi shi ma ya ba motar wuta. Wayarsa ta yi ƙara, dubawa yayi ya ga matarsa ce, kashewa yayi sake kiranta. Daɗin bacci da gajiya ta sa su Laila suka makara ba su farka ba sai Ed. Ahmad ne ya fara buɗe idonsa a hankali ya gan shi kwance jikin Laila, da sauri ya matsa baya yana hararta, ya miƙe tare da buɗe ƙofa ya wuce ɗakinsa. Yana rufe ƙofar ƙarar ƙofar ta farkar da ita. Sallah ta fara yi sannan ta yi wanka da brush ta shiga kicin tana girki tana aikin gyara gidan. A haka ta gama haɗa breakfast lafiyayye. Zama ta yi ta ɗebi nata tana ci a dining, sai ga Munira ta fito ta sha wata shadda pink, doguwar riga da ƙaton ƙulun dukan Ahmad a goshinta. Dariya ta kama Laila ta danne. Munira ta bata rai ta ce na ga kamar zaki dariya, uban wa kike ma dariya? Kafin ta rufe baki Ahmad ya fito ya sha wanka. Yana zuwa ya daka Munira tsawa ya ce rashin kunya kike mata? Munira ta ce an yi ɗin aikin banza. Kafin ta ƙarasa ya kwashe ta da mari har biyu sannan ya ce serve me. Cikin tsoro tana hawaye ta zuba masa duk abin da yake so. Ya kalli Laila ya ce me za a ƙara zuba miki? Laila ta ƙoshi amma ta ce a zuba min farfesun sai ruwa a kwaf a ɗauko min a kicin. Ya ce kin ji me ta ce? Haka Munira tana ji tana gani ta zuba wa Laila abin da ta ce. Ta je kicin ta kawo mata ruwa ta dawo tana harara da zagi. Ba wanda ya kula ta, kawai abincinsu suke ci. Sai da suka gama sannan ta samu damar ci ita ma. Reshe ya juye da mujiya, halin da ake so a jefa Princess yau ta juye kan Munira. Ya tashi zai fita kenan sai ga Kubar ta yi sallama. Tun kafin ta ƙaraso ya nuna mata ƙofa ya ce koma inda kika fito. Tsawawa ta yi tana kallon sa ya ce gidan ubanki ne ko ubanki ya bani ₦5 ɗinsa? Kar na sake ganin ki ƙofar gidana. Ya daka mata tsawa.
Fita. Kubura jiki na rawa ta yi waje ta bar gidan. Munira tana kallo babu yanda za ta yi. Yau da dare kuwa ko ɗakin Munira bai leƙa bai wuce bedroom ɗinsa. Mamansa ya kira a waya suka gaisa ya fara bata haƙuri. Ya ce ni wallahi ban sanya aka yi na aure ta ba. Ban san dalili na na auri fasika. Mami na tsane ta. Mami godiya ta dinga yi ga Allah da ya ganar da shi. Nasiha ta masa sosai. Washe gari kuwa Laila za ta fara aiki ya hana ta, ce daga yau kar ki sake ɗaukan ko tsinke a gidan nan. Munira ya taso tana tsaka da bacci ce ta fara aikin gida daga yau, amma banda ɗaki na. Ita ce za ta dinga komai na gidan. Ta san hali ba musu, ta ce to. 4 p.m. Laila tana gyara masa ɗakin sa sai gashi ya shiga ya dawo daga masallaci. Sannan da zuwa ta masa ya amsa yana binta da kallo. Sanye take cikin short da rigarsa karama, ta masa kyau sosai, sai ya tsaya yana kallon ta ba tare da ya shirya ba. Zaune yake cikin shiga ta alfarma. Dattijo ne ya ɗan manyanta amma ba sosai ba. Cikin diyansa suna ta hira da matar shi Zulai. Ba kowa ba ne face mahaifin Munira. Cikin hiran yake ce ma Zulai zai yi tafiya garin Kano, wasu kaya zai je ya gani. Alhaji, ko za mu tafi tare ne? Yaran ina za a bar su? Haba ai kaga Amira za ta iya kula da su, kuma ga 'yan aiki nan. A'a ban yarda ba, ki zauna, ai ba jimawa zan yi ba idan na tafi. Wayarsa ce ta yi ƙara, ɗagawa ya ce a kaga ɗan halak. Ya ce ya ake ciki ne, kayan sun samu? To shikenan sai na zo gobe. Ina shigowa Kanan babu idan Allah ya ina shigowa Kanan idan Allah ya yarda. To masu sauraro, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.